Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Haƙiƙanin gaskiya, 'yan Hausa sun yi magana da suka ce kyan ɗa ya gaji ubansa. Hakan ce ta faru a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, ɓangaren Chamama, wato ɓangaren da marigayi Rabilu Musa Ɗan Ibro ke wakilta. Sanin sanin ku ne cewa jigajigan mutane shahararru wanda Rabilu Musa Ɗan Ibro ɗin yake taka rawa da su, waɗanda su ne wani abu da za a iya kira fila, wato wasu jigajigansa wajen gudanar da sha'anin wasan barkwancinsa. Ɗaya bayan ɗaya Allah ya ringa kiransu, yayin da wasu rashin lafiya, wasu kuma hatsarin mota, wasu kuma salin alin Allah ya kira su zuwa gare shi. Ana cikin hakan ne bayan rasuwar wato shi marigayi Rabilu Musa Ɗan Ibro da kansa. Tun daga wannan lokaci za mu iya cewa ɓangaren Camama a masana'antar shirya fina-finai komai ya canza, domin aka rasa wane ne zai ɗauki kambu ko kuma hular marigayi Rabilu Musa Ɗan Ibro ya ɗora, in ma ta fuskar farin jininsa, ta fuskar iya barkwancinsa, ta fuskar iya mu'amalarsa, ta fuskar iya jagorancinsa da al'amura dai da dama. Ana dai cikin wannan al'amari ne da yayin da kowa ya zo ya ringa nuna bajintarsa, ciki har da Bosho da kuma wanda aka fi sani da Daushe Mai Dabaibayi, wanda da ake ta tunanin alƙalmar a kansu zai dira, amma dai batun ya canza daga ƙarshe. Da yawa daga cikin jaruman barkwanci waɗanda suke faɗin masana'antar shirya fina-finan ta Kannywood, dukkaninsu sun ƙoƙarta matuƙa gaya wajen fito da basirarsu da hikimarsu a fili domin ganin cewa sun karɓi wannan kambu na marigayi Rabilu Musa Ɗan Ibro. Kowa dai ya kunce wato baiwar basirarsa, amma dai ga dukkanin alƙalmar mutane dai sun ce dukkaninsu waɗanda suke ƙoƙartawar suna ƙoƙarin su iyaka iyawarsu, amma dai kambun Rabilu Musa Ɗan Ibro har yanzu dai babu wanda ya iya ɗauka ya saba a kansa 100% a fahimtar masu kallo kenan. Ana haka ne kwatsam sai ga babbar ɗiyar Rabilu Musa Ɗan Ibro, wadda aka fi sani da Ummi Rabilu Musa Ɗan Ibro, ta fito a cikin shirin fim na farko, wato tsindima ƙafarta a cikin masana'antar shirya fina-finai da nufin maye gurbin mahaifinta, yayin da a halin yanzu ta fito a wani fim da ake ɗaukansa a halin yanzu, wanda ta fito a matsayin lauya. A matsayin lauya ta fito domin ta wannan fuska za ta fara taka rawar shirya fina-finai domin a ga irin nata salon, wanda ake ganin cewa ko ba komai jinin acting ɗin da barkwancin da komi yana tattare da wannan ɗiyar tashi. Amma dai lokaci shine zai ba da dama na ganin irin rawar da za ta taka, shine zai ba da damar ganin ta gaji mahaifin nata ko kuma dai still za a ci gaba da neman wanda zai gaji.